Ka gani area ya kashe, 'yan banga su kashe. Shi muka duniya Allah na mamaki na muke, mu 'yan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
Kuma 'yan ƙasa ne.
Haka ne.
Ko ba hali ba?
Haka ne.
Ba mu da inda za mu je mu kai magana. Ba mu da inda za mu je mu ce wa yau Allah a dibi kukanmu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Daji ba ruwa, ba makaranta, ba famfo, ba wani ilimi, mu an ɗauke mu biran daji.
Haka ne.
To saboda shi ne kawai muke dukkan ayyukan da ake yi, su ma suna yi, kuma mu koma kawai sai mu dan taba.
Haka ne.
Wallahi wallahi, kwanuka da damina an kashe mani kanin uba.
Haka.
An ka je ka toye mai gida. Yaron shi ya zo yana makaranta Katsina, ya zo gaisuwa aka bi shi ya kere kacar.
Subhanallahi.
To, duk da haka nan na daure dai na je na watsa garin, na ƙara na koma na watsa garin, ban samu ne nake so ba har yanzu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma kuma ina iya ba da shawara don a zanna lahiya. Don suka kashe su zan iya haƙuri har gaskiya ne suka kashe su. Na san kowa ne.
Ƙwarai.
Ko ba hali ba?
Ka san wanda ya kisa, wanda ya kashe shi?
Na sani, na sani.
To, dan banga ne ko jami'in tsaro?
Dan banga ne kashe shi.
To.
Eh.
To.
Dan banga ne.
To, insha Allah ta'ala za mu duba mu gani. Dama ka san ai shi mai girma gwamnan Masari ya soke duk wa'annan 'yan banga din na ƙauyuka haka da cikin birni wa'anda suke cin karensu babu babbaka.
Haka ne.
Eh, illa yawa, illa iyaka kawai wa'anda suke da jami'an tsaro, su ma wa'anda suke da jami'an tsaron ba su wani taɓaka wani abu sai abin da jami'an tsaro suka ce su aikata.
Wallahi, wallahi duk wanda jami'an tsaro wanda ke tare da ɗan banga kowane ne ɓarawo ne, kowane ne.
Duk ɗan banga ɗin.
Ɗan banga. Wallahi ɓarawo ne.
To.
Abin da ke faruwa a dazukan nan namu da kuma tattaunawa da gwamna ya a Kankara da sulhu da waɗannan mutane masu kawo wannan tashin hankalin, kuma da kuma zagayawa da ya zuwa local governments guda 12 da ke da waɗannan matsala. Ya shiga dajin nan duk inda suka sai da je in kuntuna. To wannan zuwa da muka yi, wannan mutane suka nuna mana su ba san ma abin da ake kira da gwamnati ba. Ba su da makarantu, ba su da asibitoci, ba su da islamiyya, ba su da komi. Hakanan dai suke tafiya. Saboda inda yana sa nemi zaman lafiyar nan, sai an fara ba su waɗannan abubuwa. Bayan mun ta mun ɗan tattauna, sai gwamna ya ga cewa to gara ƙirƙirar wannan ma'aikata da taimaka mai wajen neman zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Aikin da suke so mu masu, mun estimate ɗin wajen biliyan 12.5. So sai muka aika ma shugaban ƙasa takardar neman taimako, sai shugaban ƙasa sai ba mu approval na biliyan 6 da dubu ɗari biyu da miliyan 250.
Jama'a masu bibiyar wannan kafa tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, sunana Usman Sale Jino ex soja. Yau Lahadi, 13 ga watan uku, shekara ta 2022. Idan masu bibiyan mu za su tuna, a satin da ya gabata mun kawo maku abubuwan da yake wakana tsakanin 'yan bindiga da wasu wakilai nasu, kamar a ce Fulani na Miyetti Allah, da kuma ainihin kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya kafa ko ya sa aka kafa a kan ayyukan da za a yi ma wa'annan masu tada ƙayar baya, kamar yadda suke ƙorafin cewa an manta da su, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, shi ya sanya suka ɗauki makamai. To, mun dai zanta da shi ainihin special advisor Dr. Lawal Usman Bagiwa, wanda shi ne kacokan hurumin komi yake a hannunsa na yi ma wa'annan mutane ayyuka. Sannan kuma mun zanta Da ɗaya daga cikin manyan masu tada ƙayar baya na jihar Katsina, wato Alhaji Kacalla Runka, wanda ya kasance shi ke kula da shiyoyin Kurfi, Dutsin-Ma da Safana. Wannan Alhaji Kacalla Runka, kowa ya ji ya yi maganan cewa dukkan abin da gwamnati take cewa za ta yi masu, ya ce su ba su san komai ba, babu wanda ya zauna da su sai dai su ji a rediyo. Wannan kafa tamu mun bibiya, mun bincika. Shi Dr. Bagiwa ya tabbatar da cewa sun zauna tare, sun yi magana. Sannan kuma mun je mun samu a Fulani shugabannin Miyetti Allah na wasu ƙananan hukumomi da ke nan jihar Katsina. Sun ce tsakani ga Allah lalle su sun zauna da wakilan gwamnati, amma kuma ba su je suka samu wa'annan 'yan ta'adda ba. Ba su je suka same su suka yi masu bayanin komai ba. A yau ɗin nan na je garin Safana, mun tattauna da mai garin Runka. Mai gari ya tabbatar mamu da cewa lallai Yarima ya kirawo su, su zo su ba da abubuwan da suke buƙata gwamnati ta masu a rubuce. Sun zo sun yi. Cikin ikon Allah suna saurare su ji me zai wakana. Tambaya a nan shine, wa'annan kuɗi da aka ce an anso aƙalla naira biliyan 6 da wani abu, wanda aka anso su da niyyar a yi ma wa'annan masu tada ƙayar baya ayyuka kamar yadda suke ƙorafi. Shin idan aka ce an yi masu wannan ayyuka a ainihin ƙananan hukumomin da suke, ya wadatas ko kuwa sai an je ƙauyuka inda suke ga kaman ba su da makarantu, ba su da asibitoci, ba su da masallatai, ba su da kasuwa, duk wani abin more rayuwa ba su da shi, wanda shine makasudin da ya sanya suka ɗauki makamai? Shin gwamnati tana da ainihin hurumi na zuwa wa'annan ƙauyukan ko iyakarta ga ainihin cikin local government na ƙananan hukumomi na gari, kamar yadda suka je suka yi masu magana? Mai kallo, mai sauraron mu, mu yi ƙoƙari mu tuna da wani al'amari guda ɗaya ko biyu. Wannan al'amari an ce an anso wa'annan kuɗi ba don komai ba sai don a yi ma wa'annan 'yan ta'adda ayyuka kamar yadda suka kawo ƙorafe-ƙorafensu. Amma kuma 'yan ta'addan nan sun ce ba a zauna da su ba. Babu wanda ya zauna da su ya masu magana, in ma daga ɓangaren gwamnati ko kuma daga wakilansu na Miyetti Allah, duk da dai sun ce ba su yarda da su ba, ko kuma masu garinsu. Yaya wannan al'amari yake? Sai a biyo mu a cikin kashi na uku domin a ji yadda za ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.